Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Yan Lele kashi na 14. Murmushi suka yi gaba ɗayansu, sannan suka shiga suka isa airport, nan suka yi sallama wa juna. Ashraf kam kamar ya bi ta yake ji. Hajja Rahama kam yau aka tafi gun boka, still dai kan Hanisa ce. Wannan karan kuwa boka ce mata yayi ta bashi nan da sati ɗaya, kafin nan ya riga ya gama abin da zai yi. Saboda kishi ne yasa Hajja Rahama ke hakan. Allah ya kyauta, Allah ya shirya mana al'umma, sannan kuma ya kare mana imaninmu. Hanisa ce ta hango su riƙe da juna, ita da wani, sai faman murmushi suke ta yi, sannan kuma suna kama da juna sosai, wanda ko ba a faɗa ba wannan yayanta ne, wato Abdulbasi.
Suna tafe abin gwanin sha'awa, kiran Ashraf ne ya shigo. Nan yayanta ya fara yin magana suka gaisa. Da yayanta suka fara yin magana suka gaisa, hira kamar wanda suka san juna. Nan Ashraf ke faɗa mishi cewa yana hanyar airport, yanzu zai zo ya ga gimbiyar shi. Allah ya kawo ka. Yayin da suka gama hirar ne ya miƙa wa Hanisa. Hanisa daman ta ƙagu ta ji muryarsa. Sallama ta fara yi mishi, ya amsa, sannan ya shaida mata ai shi ma yana nan zuwa. Ai kuwa nan ta fara murmushi, wani farin ciki ne ya ziyarce ta wanda bata san ko menene shi ba, wanda ta kasa ɓoye shi. Ta yi mai addu'a Allah ya kawo shi lafiya, ya amsa da amin. Nan suka yi ta hirarsu ta masoya, yayanta sai mamaki take bashi. Sannan ya yi matuƙar mamakin yaushe ta zama haka. Sun daɗe suna hira, daga ƙarshe dai suka yi sallama da juna akan sai ya iso. Cikin ikon Allah kuwa sai ga Ashraf ya iso, ita da yayanta ne suka je ɗauko shi. Tsabar murna bata san sanda suka rungume shi ba. Ta rungume shi ba. Ai kuwa nan yayanta ya harare ta, kunya ce ta kama ta. Shi ko Ashraf mutuwar tsaye don bai taɓa zaton Hanisa za ta yi haka ba. Ɗan taɓa shi tai wanda ya dawo da shi daga hayyacinsa. Dariya ta yi kana ta ce, "Ya hanya? Gaskiya Habibi, na yi kewarka fa sosai. Kullum sai na ji kewarka kamar in yi tsuntsuwa in dawo." Yayanta ne ya yi gyaran murya wanda ya sa Hanisa rufe fuskarta da tafin hannunta. Murmushi ya ce, "Mara kunya a gaban nawa ko?" Ashraf ya miƙa masa hannu suka yi musabaha da juna, nan suka kama hanyar komawa gida. Ashraf sai satar kallon Hanisa yake, wacce tunda yayanta ya ce mata mara kunya ta kasa buɗe ido, bare kuma ta yi magana. Ɗan ƙarfin hali ta yi wanda tana so ta ƙara kallon masoyin nata, sai dai tana ɗagowa suka haɗa ido da shi. Kashe mata ido yayi wanda bata san wanda ta furta, "Ya salam, to wannan wani irin kallo ne haka?" Eh Ashraf. Sun isa lafiya suka bashi masauki, cewa yi bari ya watsa ruwa, haka kuwa aka yi. Abdul Basit ya fito ya shaidawa Hanisa ya shiga bayi, don haka ta ɗan ba da lokaci kafin ta kai mishi abinci nan da minti 20. Hanisa ta miƙe ta kwashi lafiyayyen food flask ɗinta ta yi hanya da su, tana isa bakin ƙofa ta yi sallama. Ashraf da ke zaune yana waya da ummar shi ya amsa. Shiga ta yi, wani irin kyau ya ga ta ƙara mishi. Jin wani yaryar ya sa shi ɗauke idon shi daga gare ta yana astaghfirullah. Hanisa kam murmushi ta ƙara mai, cewa Umma, "Eh, ita ce ta shigo, in bata ne?" Ok. Miƙawa Hanisa wayar yayi yana kallon ta. Sallama ta fara, Umma ta amsa, sannan ta ce, "'Yata, kina lafiya? Ina nan ina ta kewarki, yaushe zaki dawo ne?" Murmushi Hanisa ta yi kafin ta ce, "Nan da sati mai zuwa insha Allah." "Allah ya kai mu 'yata, ki kula min da kanki, sannan ina so idan kin dawo ki ba mu izini mu je mu ga magabatanki, domin son ɗina ya kasa zaune ya kasa tsaye, amma gashi yanzu yana cikin farin ciki. Gani gashi ga masoyiyar shi, kai wannan abun yana min daɗi. Allah ya sanya albarka a cikin shi." Hanisa ta miƙa mishi kafin ta ce amin. Jin muryar Ashraf ne ya shaidawa Umma Hanisa Kunyarta take, cewa ta yi, "Lallai kam yarinyar nan bata san ni ba ne." Murmushi ta yi kafin ta ce, "Son ka kula min da ɗiyata fa da kyau da kyau, sannan kar ka takura min ita, ka ji ko?" Ashraf ya ce, "To Umma." Gimbiya bayan ya katse wayar Umma. Umma ta ce, "Gaskiya Hanisa ta yi a rayu, duk da ban zauna da ita ba amma ina jin ƙaunarta a cikin zuciyata. Hanisa kenan, haka take, 'yar baiwa ce." Zuba mishi abinci ta yi, yana ci yana sambatu. Ya ƙoshi sosai, yayi yayi da ita ta ci shi kuma amma tana cewa wai ta ƙoshi, a ƙoshe take. Bayan ya gama ne ta kwashe kwanukan ta kai kicin. Ko da ta dawo domin goge wurin, sai ta gani gurin a goge. Murmushi ya yi ya matso inda take, saura kaɗan su taɓi junansu. Kallon ta yayi a kunyace, kunya ce ta yi matuƙar kama ta. Nan ta juya domin barin ɗakin don yanda ƙirjinta yake bugu ɗaɗɗai. Ai kuwa sai ji ta yi ya riƙo hannunta. Ta tsaya cak, sai dai bata juyo ba. Ashraf da tun shigowarta yake jin ina ma a ce halalin shi ce, ai da babu abin da zai sa ya sassauta mata yau. Ya ce, "Gimbiyata, na gode da wannan lafiyayyen girki mai ƙamshi da ɗanɗano da kika min, Allah ya biya ki. Don Allah Gimbiya, ki bar azabtar da ni, ki bani izinin na turo magabatana domin a ɗaura mana aure. Wallahi ina ƙaunar ki." Hanisa ta juyo, sai dai ta kasa haɗa ido da shi don tausayi yake bata. Matsowa kusa da ita ya kuma yi, ya rungumo ta, abin kamar wasa ya fara ƙoƙarin shafa ta. Ganin haka ya sa Hanisa ta zame jikinta ta gudu ta fita. Bata tsaya ko ina ba sai ɗakinta. Jikinta ne ya hau kyarma da ta tuno cewa Ashraf fa ba muharraminta ba ne. Ya rungume ta kuma yake neman shafa ta. Bayan bayi ta nufa don jin fitsari na neman zubo mata, sai dai ga mamakinta da ta shiga bedroom ɗin ko dai ta ci. Kai mai sauraro, ba zan iya faɗa muku abin da Hanisa ta gani ba domin zan tona mata asiri. Wai me ke shirin faruwa da ni ne? Ashraf kam da ƙyar ya samu nutsuwa. Ya ɗan kwanta don hutawa. Ƙarfe 6 bai ƙara sa Hanisa a ido ba, sai ji ya yi bai kyauta ba. Ƙila ma tana fushi da shi ne. Ita kuwa tana can tana haɗa musu betar da za su ci na yamma. Hira suke da Abdulbasi, sai dai ina hankalin Ashraf ba a kan shi yake ba. Jin ƙamshin ya gauraye gidan ne ya sa Ashraf lumshe ido, can ya kuma buɗewa kafin ya ce, "Allah ya mallaka min ke Gimbiya." Abdulbasi ya ce, "Amin," don tun ɗazu yake ganin take-taken Ashraf, ya gano hankalin shi baya jikin shi. Kana ya ce, "Ashraf, kar ka damu, in dai 'yar uwata ce, insha Allahu kai za ka zamo mijinta." Kunya ta kama Ashraf don shi bai ma san a fili ya furta ba. "Na gode," kawai ya ce. Nan ya ce da Abdulbasi, "Ko zan iya shiga na ganta?" Ce, "Eh, ya za ka iya shiga, ba damuwa." Miƙewa ya ya nufi hanyar kicin ɗin don har ya riga ya san ko'ina na gidan. Domin kuwa ɗazu da ya fita Abdulbasi ya shigar da shi ko'ina lungu da saƙo na gidan. Ashraf ya tashi ya nufi kicin ɗin. Tana kwashe abinci daga tukunya tana zubawa a flask. "Gimbiya," Ashraf ya ce, amma bata ko kula shi ba. Matsowa yayi yana ƙoƙarin riƙo ta ta baya ne ta juyo tana faɗin, "Kar ka sake ka ƙara taɓa ni." Hawaye suka ciko mata. Ashraf ya ce, "Yi haƙuri, na tuba." Ya tsuguna yana roƙonta. Murmushi ta yi ta ce, "To miƙe Habibi, amma please mu bar yin haka, bai da kyau, kar wata rana shaiɗan ya yi sauri ya rufe mata baki. Ashraf ya yi mata nuni da ta yi shiru. Ya ce mata ta yi shiru don Allah kar a ji. Sannan ya ce, "Allah ya tsare mu da sharrin shaiɗan." "Amin," ta amsa. Murmushi suka yi wa juna. Ya juya ta ci gaba da aikin da ke gabanta. Shi kuwa yana taimaka mata har suka kammala tare. Bayan sun fito ne Anisa ta ce bari ta je ta watsa ruwa. Shi ma haka ya ce mata, ya wuce ɗakin da aka ware mishi. Sun fito ƙarfe 6:40 suka yi sallar magariba, sannan suka zauna cin abinci. Sun ci sun sha, masha Allah. Hanisa ta kwashe kwanukan Da ke gurin. Hanisa ta kintsa gurin, ta dawo ta kwanta a kan cinyar 'ya'yanta. Gyaran murya yayi wanda ya maido da hankalinsu kansu, ya fara da cewa, "Na sani kuna son junanku sosai wanda ba kwa ƙaunar ɗaya ya yi nisa da ɗaya. Amma ina so ku sani, kar ku bari shaiɗan ya yi amfani da soyayyarku har ya kai ku ga halaka." Jikin Hanisa ne ya yi sanyi, nan ta fara tunanin kenan yaya ya san komai. Shafa kanta yayi ya ce, "Sister, ‘'yar uwata, ɗazu da ya wuce kicin na biyo shi, domin kuwa na san shi ba muharraminki ba ne, duk da na yarda da shi, nan ya kwashi komai da suka faɗa a kicin ɗin." Baki suka saki suna mamaki. Bayan ya gama faɗa musu tare da yi musu nasiha ne ya ce musu shi zai shige daga ciki, da ya yi sallar isha zai kwanta, don kuwa yana da lakca da safe. "To, Allah ya tashe mu lafiya," suka yi mishi. Ya ce amin, ya miƙe ya shiga ciki. Hanisa ta miƙe ta ce, "Tashi mu je mu sauke farali." Bayan sun idar da sallah ne suka fito don ci gaba da hirarsu. Ganin Abdulbasi suka yi a zaune wanda duk gwada su yake, sai dai bai bari sun gano shi ba. Zama suka hira suke yi a hankali kwance su uku. Idan ka gansu sai ka ce tuntuni dama tare suka taso. Nan Ashraf ke shaida musu cewa zuwa jibi zai wuce Cairo don akwai abin da yake so ya yi a can. Fuskar Hanisa ce ta canza, nan ta miƙe tana faɗin, "Sai da safen ku, ni ina jin bacci." Murmushi Ashraf ya yi don ya ɗago ta ba ta son wucewar shi ne ya sa ta miƙe. Shi kuwa Abdul Basi ya ce, "Ok, Allah ya tashe mu lafiya." Amin ta ce ta shiga abinta.